A yau ne aka gudanar da taron ƙaddamar da kwamitin amintattu na Jami'ar Isyaku Rabi'u da ke nan Kano, wanda aka gudanar a ɗakin taron jami'ar da ke ƙofar Gadon Ƙaya ta cikin birnin Kano. Taron da aka gudanar a ƙarƙashin jagorancin shugaban gidauniyar Musulunci ta duniya ta Muhammadu Rabi'u, wato Alhaji Muhammadu Nafi'u Isyaku Rabi'u, inda a yayin taron aka ƙaddamar da
Ahmed Sani Zahraddeen, Professor Shehu Usman Abdullahi, OFR MNI, Alhaji Numan Barau Danbatta, OON MNI, Alhaji Bala Rabiu Bala, Alhaji Anwar Isyaku Rabiu, Dr. Yusuf Isyaku Rabiu, Alhaji Manir Isyaka Rabiu, Dr. Naja'atu Bala Rabiu, Dr. Karau Muhammad Umar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum, professors da manyan mutane na kwamitin amintattu na wannan university. Ana so ƙara jaddada muhimmancin wannan team na amintattu wanda ya kisa ya samu shugabancin Professor Sani Zaharaddin, cewa group ne mai muhimmanci. Su ne za su tafi da tsare-tsaren da university za ta zauna a kai. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da aka sa ne a ake buƙata daga ita NUC, yana ɗaya daga cikin da abin ke tilas ya sa shi a ciki. Kuma ana buƙatar mutane ne daman masu kima, masu daraja, masu ilimi, masu ikon da za su iya wannan aiki. So muna ƙara jaddada godiyarmu gare su. Yanzu mun ƙaddamar da wannan kwamiti ne na amintattu a wannan university, kuma za a ci gaba da tsare-tsaren da ya kamata a yi na tafi da university. Amma kamar inda coordinator ya faɗa, Dr. Yakasai, a university din na jaddada maganar Khalifa da Alkur'ani, don ita ce abin da ya kawo wannan university din. Amma tun yana da rai ya yadda da shawarwari da aka barwa cewa a ƙarfafa harkar Alkur'ani a department of fanni na musamman a cikin university, amma a faɗaɗa ta, a yi harkar magani, a yi harkar lauya, a yi harkar engineering, a yi harkar gine-gine da shawar. Babu fannin da university ba ta da hannu a ciki. Saboda haka university kamar kowace. Kuma muna da samun goyon bayan hukumar NUC na tabbatar da mun yi abin da yake duk ya kamata a yi na kan ka'ida. Kuma suna ba mu shawara kamar inda suke ba dukkan university shawara ta inda za a inganta harkar ilimi a ƙasar nan baki ɗaya. Yana da muhimmanci a rinka sauraron su kuma a rinka bin abin da suka tsara. A wannan gaba muna so in ɗauki dama in godiya ta musamman ga Malam Anwar Rabiu da Maniru Rabiu, wanda suna tsaye musamman dare da rana koyaushe suna aiki akan wannan harka ta university. Tare da su akwai Malam Gwani Yusuf Rabiu da Nura Rabiu, wanda ba su samu damar zuwa ba. A nan tsakanin na ji nake kama akwai wani ɗan gini, ashe Alhaji Abdulsamad ne baya nan, sai yanzu na gane. Kuma ina son ɗauki wannan dama an ga wa wannan taro cewa ya turo da munnasa na jama'ar da suka samu halartar wannan abu. Kuma akwai tsari da ina musamman na faɗaɗa wannan university da gina mata wani sabon site. Ya ce musamman kuma ya abin nan ne daman domin ya ci gaba da ɗaukaka da karrama sunan Halifa. Kuma abin da yake kenan.
Mun gode Allah, Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma duk wanda yake da gudunmawa da ya bayar, ko an sani ko ba sani ba, muna ƙara jaddada godiya. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Sai kuma mambobi daga cikin mambobin gidauniyar, wanda ya hada da Alhaji Abdulsamad Isiyaku Rabi'u, wanda bai sami halartar taron ba, sai kuma Alhaji Rabi Isiyaku Rabi'u, wanda ya gabatar da jawabi a madadin iyalan Khalifa Isyaku Rabi'u, inda ya ƙara mana bayani dangane da taron da kuma shirye-shiryen jami'ar kamar haka.
Da abin da ake buƙata na tafi da university yana ƙasa, na harkar masu tafi da ita da masu koyawa yara da su kansu yaran da suke ta apply za a ɗauka, da duk kuma abubuwan da ake buƙata na kuɗi da na kayan ayyuka, duk wannan suna ƙasa. Kuma kamar yadda na faɗa, akwai ɗan uwanmu shi ma Alhaji Abdulsamad, yana nan yana ƙoƙari zai wani campus na biyu akan wannan na game da university din, saboda haka permanent site. Saboda haka alhamdulillahi, wannan dai tashi a shirye take mu fara ɗaukan yara a fannuka daban-daban kamar yadda kuka ji, kuma za a ƙara faɗaɗa ta nan kusa. Amma za mu sanar da ku website ɗin da za ku baza domin mutane su sani, don a halin yanzu ma wanda muke da su da suke neman ɗauka, Allah ya yawa da su. Kamar inda kuka ji shi professor chairman na board of trustees ya faɗa, abin yana da yawa ƙwarai da gaske. Saboda haka za mu yi ƙoƙari daidai gwargwado abin da za mu yi, insha Allah.
Kamar na fuskance ka, wato wannan jami'a za a gudanar da ita kamar yadda 'yan gida suka kafa ta ƙarƙashin Khalifa, ko da kuɗaɗen gudanarwa ko babu za a ci?
Eh, mu za mu tada ita a matsayin mu na iyali.
Ta kuɗi ce ko kuma mai zaman kanta?
To, tunda yake normal university, kasan yau da gobe sai Allah. Kamar kai ne kake da gona, kana buƙatar iri ka shuka, ai irin nan wani abu ya fito shine zaka ɗauka ka amfana. So akwai kuɗin da za a caja, amma abin da muka tabbatar shine wajen cajar da za mu yi adalci, mu kamanta kyautatawa mutane, saboda mun san halin da ake ciki, kuma mun san ana buƙatar makarantar nan da yawa a arewa, kuma mun san ba mutane da ba kowa yake da ita ba.
Haka kuma Dr. Zahra'u Muhammad Umar, wadda ta kasance kwamishiniyar mata a nan Kano, ta ƙara mana bayani kamar haka.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, zan ce godiya ta tabbata ga Allah, saboda idan a zaman ka na duniya, idan ba a ga wani abu mai kyau daga gare ka ba na tarbiyya, babu wanda zai janyo ka domin wata harka ta tarbiyyatar da ɗan adam. To, na gode wa Allah sosai, na yi farin ciki matuƙa da Allah ya sa ni a wannan board members na wannan jami'a ta Khairun ta Sheikh Ishaq Rabi'u Khadim Qur'an. Alhamdulillah.
Na'am, to misali yanzu kamar me za ku ce dangane da ita jami'ar a halin yanzu?
Jami'a yanzu tukunna ana ta shirye-shiryen ta fara. Yau dai an yi, wato an rantsar da mu, alhamdulillah, a matsayin wato amintattu, board of trustees kenan. Kuma alhamdulillah ana dab da kawo VC. Jami'a tana dab da somawa, don komai in ka kula da gininta da kusan zan ce ma duk Najeriya ba wani gini da ya haɓaka na jami'o'i kamar yadda wannan Khairun University take da capacity na ɗibar yara, alhamdulillah, da lab da komai abin a sha'awa. Tunda alhamdulillah su can shugabannin jami'o'i NUC sun tabbatar da ita, kuma sun yadda, sun zo mun zauna, sun shiga lungu da sako, sun tabbatar jami'a ta cika jami'a, alhamdulillah. Kuma babban abin da yake bani farin ciki, wannan jami'a za ta ginu ne akan tafarkin tarbiyya ta addinin Musulunci, wanda ina jin duk gewaye sai dai a ce ɗaiɗaiku, amma dai ba mu da jami'a wadda za ta amsa sunanta ta wannan ɓangaren sosai irin wannan yanzu.
To kenan jami'ar ta takaita ne akan abubuwa na addinin Musulunci ko kuma ya?
Ina, shi Musulunci wayayye ne mai kuma sa wayewa ne. Shi ya ce dama a talabul ilmu faridatan ala kulli muslim. Shi ya ce maza maza a nemi ilimi kowane irin nau'i, in ji Musulunci, kowane iri. Don haka wannan jami'a duk fara'in ilimi ta dunkule shi, musamman sciences, wato ilimin kimiyya daban-daban daban-daban, pharmacy ne, law ne, wato abin da ya yi gwanin sha'awa, babu abin da bata dunkule ba. Don haka ba abin da ba za a koyar ba, amma akan tushen Tarbiyyar addini, saboda muna da universities da yawa a duniya, amma akwai matsalar tarbiyya. Tarbiyya kuma ita ce ginshiƙin da ilimi zai hauye aiki. To wannan shine, Allah ya tabbatar mana da wannan.
Yayin da yake nasa jawabin, limamin Kano Farfesa Muhammad Sani Zahraddeen ya yaba wa yunƙuri na iyalan Khalifa Isyaku Rabi'u wajen samar da wannan jami'a.
Na muna godiya ƙwarai da gaske ga wannan zuriya ta Khalifa Sheikh Malam Isyaku Rabi'u da aka zaɓe mu, aka zo aka ce mu taimaka wajen harkokin wannan jami'a. Kamar yadda Rabi'u Isyaku Rabi'u ya faɗi, yake cewa in ya gan mu da yawa yana tuna irin alaƙa mu da marigayi Khalifa. To mu kuma muna ganin ba abin za mu yi illa kawai mu ci gaba da tafiyar da abin da yake a zuciyarsa. Shi abin da yake zuciyarsa shine ya ga ya yi wata jami'a, ya bar wani abu wanda yake na misali, wanda zai gyara al'umma, zai kawo masa alkhairi wajen duniyarsu da lahirarsu. Wannan kuma ita ce jami'a. To a wannan jami'a, insha Allah, mun kuma mun yi alkawari za mu yi ƙoƙari mu ga lallai jami'a nan ta kafu, ta ci gaba da aiki ila masha Allah.
Hassan Abdu Mai Blouse.